Idan ana iya tunawa dai, Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta sake ɗagawa zuwa ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 2021 domin mataimakin gwamna Mahadi Aliyu ya bayyana a gabanta. Ya yi bayani dangane da zargin da ake masa na shirya gangamin siyasa a yayin da jihar ke cikin jumamin rashin da aka yi sanadiyar hare-haren 'yan bindiga a wasu ƙauyuka. A zamanta na wannan rana ta Alhamis 29 ga watan Yuli, sai kakakin majalisar dokoki Nasiru Mu'azu Magara ya karanto wata wasiƙa da mataimakin gwamna ya aiko ma majalisar, wadda ke kunshe da dalilansa na rashin amsa gayyatar, inda aka ce kotun tarayya ta hana duk wani yunkuri na tsige mataimakin gwamna, aka kuma umarci kowa ya tsaya a matsayinsa. Da yake zantawa dangane da wannan wasikar, dan majalisa mai wakiltar Maru ta Arewa Yusuf Alhassan Kano ya ce gayyatar su bata shafi wannan takarda ba, amma yana ba da shawara.
Ina buƙatar da izininku a gabatar ma lauyoyin wannan gida domin su ƙara karatun wannan takarda a natse, su kuma ba gida shawara abin da ya kamata. Na gode.
Majalisar ta tattauna tare da amincewa da wannan kuduri na Yusuf Alhassan Kanoma. Da yake zartar da wannan matsayi, kakakin majalisar dokoki Nasiru Ma'azu Magara ya ce duk da yake sashe na 128 da na 129 sun baiwa majalisar dokokin damar gayyatar kowa suka ga ya dace, amma za su saurari shawarwari daga sashen shari'a kafin su ɗau kowane irin mataki domin tabbatar da an yi adalci ga lamarin. Majalisar ta kuma yi karatu na farko ga kudirin kirkiro da asusun haɗaka na ayyukan ƙananan hukumomin mulki. A wata mai kama da wannan, majalisar ta tattauna tare da amincewa da ya kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Zamfara ta Yamma da kuma gidauniyar kare muhalli da su gina kwalbatoci da magudanan ruwa a unguwar NRC da ke garin Anka.
Idan ba a yi wannan kwalbati ba, wannan damana akwai matsala ga wannan mutane, akalla gida 150 za su iya tashi cikin lokaci idan ambaliya ta zo.
Doka ko kuma tsarin mulki ya ware wasu kuɗaɗe musamman wanda aka ce ma ecological fund, dan saboda tattali da kuma kawo ɗauki na gaugawa ga irin wannan matsaloli.
Aikin wanda ya kai tsawon mita 400 zai laƙumi kuɗi naira miliyan 30. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,